Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka za ku ji cewa wato Isra'ila na faɗaɗa wato hararenta a wato yankin na Gaza. Kamar yadda a yanzu haka ita kuma wato hukumar wato Falasɗinawa na zargin wato wasu hukumomi da wato haɗa kai da wato ƙungiyar Isra'ila na wato sace kayan abinci a wato a yankin wato Gazan. A Najeriya kuma da Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da Mali, muna tafe da labari ne akan wato hararen 'yan bindiga. Idan kuwa muka je wato ƙasar Amurka, cece kuce ne barke akan wato matakin shugaba Trump da yake shirin ɗauka. Ga dai labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau.
Shugaban sojin Isra'ila ya tabbatar da bayar da umarnin kiran tsaffin sojoji a wani mataki na shirin kota kwane yayin da Isra'ila ke shirye-shiryen faɗaɗa hare-hare a Gaza. Ana sa rai Majalisar Tsaron Isra'ila za ta amince da shirin nan ba da jimawa ba. Isra'ila ta ce za ta matsawa Hamas lamba ta saki sauran mutanen da ke garkuwa da su. Hukumomin agaji sun ce wannan shiri zai zama tafka laifukan yaƙi, amma Isra'ila ta yi watsi da zargin.
There have been protests in Israel calling for the end of the war, and the military says.
Wakilin BBC ya ce ana zanga-zangar neman a kawo ƙarshen yaƙin a Isra'ila, amma sojoji sun ce an ƙara kashe wasu jami'ai biyu. Rahotanni sun bayyana cewar Hamas na nema tare da kashe mambobin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da suke sace kayan abinci daga cibiyoyin dafa abincin al'umma a Gaza. Ƙungiyar Falasɗinawa ta ce wasu daga cikin ɓata garin na haɗa kai da Isra'ila. Isra'ila, wadda bata mayar da martani game da wannan zargi ba, ta dakatar da dukkan agajin da ke shiga Gaza sama da watanni 2. Shugaban hukumar Palestine Mahmud Abbas ya bayyana cewar ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Hamas ne ke da hannu wajen sace kayan abincin. Shugaba Trump ya musanta cewa yana da wani shiri na ci gaba da zama a fadar White House fiye da wa'adi na biyu da tsarin mulkin ƙasar ya amince masa. A wata hira da yi da gidan tashar wato watsa labarai ta NBC, ya ce ba a bashi damar yin haka ba. A baya Mr. Trump ya yi nuni da cewa zai sake tsayawa takara. Ya kuma bayyana mataimakin wato shugaban ƙasar JD Vance da sakataren harkokin wajen ƙasar Marco Rubio a matsayin waɗanda za su iya maye gurbinsa. Amma yayin da aka tambaye shi ko zai mutunta kundin tsarin Amurka a shirinsa na korar baƙi, sai ya ce bai sani ba. Baƙi na da haƙƙin bin tsarin da ya dace, to sai dai shugaban ya yi kirarin cewa kotuna na hana shi aiwatar da alkawarin da ya ɗauka na korar baƙi da gaggawa a lokacin yaƙin neman zaɓensa. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ɗauki alwashin mayarwa da mayaƙan Huti na Yemen da masu goyon bayansu a Iran martani, biyo bayan harin da aka kai babban filin jirgin saman Isra'ila. Wani makami mai linzami da mayaƙan Huti suka harba ya sauka a gefen filin jirgin saman Ben Gurion kusa da birnin Tel Aviv a ranar Lahadi.
Why the country's advanced air defense systems didn't intercept.
Wakilin BBC ya ce abin da ya sa na'urorin tsaron ƙasar na musamman ba su daƙile makami mai linzamin ba shine abin da sojoji ke bincike a yanzu. Mutane shida ne suka samu ƙananan raunuka. Yawanci kamfanonin jiragen sama na ƙasa da ƙasa sun soke tashi a taƙaice. Mayaƙan Huti sun ce harin ya nuna ƙarfinsu na kai hari a wurare masu muhimmanci na ƙasar Isra'ila. Gwamnatin Sudan, wadda sojoji ke goyon baya, ta zargi Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da samar da makaman da aka yi amfani da su wajen kai hari birnin Port Sudan.
Kakakin soji ya ce harin jirgi mara matuki da dakarun RSF suka kai na barazana ga tsaron yankin. Abu Dhabi ta kareta rahoton ƙwararru daga Majalisar Ɗinkin Duniya waɗanda suka ce ita ce ta baiwa dakarun RSF makamai. Harin ya sanya an dakatar da tafiye-tafiye ta jiragen sama a ranar Lahadi a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa guda ɗaya tilo da ke aiki a Sudan. Ba samu rahoton waɗanda suka jikkata ba. Port Sudan ta kasance hedikwatar gwamnati kuma birnin da ya zama mafakar waɗanda suka tsere daga mahallansu sakamakon rikici a ƙasar ta Sudan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Bayan kun saurari labaran duniya, yanzu kuma ga Haruna Shehu Tangaza da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
La barka da warhaka.
To, barka ka dai, Raliya.
To Nabila, da wani labari ne za mu fara?
To labarin farko ya fito ne daga Australia, inda wata mota, babbar mota zan ce, mai makare da kayayyakin gini kamar karafa ne masu ƙosa. To ita wannan mota kuma nauyin su waɗannan karafa ɗin ya kai kilogram 750, kin ga da yawa kenan.
Gaskiya da yawa, suna da nauyi kenan.
To ita wannan mota sai ta biyo wata babbar hanya da ake yawan zirga-zirga, motoci suna yawan wucewa, suna yawan wucewa ta wurin. To a bisa rashin sani za a ce kenan ko yaya aka yi, shi dai direban motar sai ringa tafiya, su kuma waɗannan ƙarafa suka riƙa zubewa a ƙasa.
Wato shi bai lura da cewa ƙarafan na zubewa a ƙasa ba kenan?
Bai lura ba, shi bai lura ba sai da ya tafiyar kilomita 30. Sannan aka lura cewa waɗannan ƙarafa da yake ɗauke da su suna ta zubewa a ƙasa. Wanda hakan ya shafi wasu motoci da su ma suke bi, motocin tayoyinsu kenan suka farfashe.
Wato tayansu sun sace saboda sun tattaka waɗannan abubuwan, ba su lura cewa kuma abubuwan da suka zube daga wannan babbar motar ba kenan. Kuma kafin watakila abin nan shi hankali shi mai direban ya lura da hakan, waɗannan kayayyaki sun riga sun yi ɓarna kenan.
Ai barnar da ta yi ma motocin da tayoyinsu suka fashe sun kai aƙalla 300, kin ga da yawa kenan.
Kai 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 kai, gaskiya.
Sannan akwai bayanin da hukumar kashe gobara ta yankin New South Wales ta yi cewa tayoyin wasu motocin agaji sun yi faca-faca.
Ikon Allah, motocin agaji, al'amarin ma har ya shafi motocin agaji. To yanzu ya aka yi kenan?
To yanzu a halin dai da ake ciki, hukumomi suna bincike. Shi kan shi kamfanin da yake mallakin ita wannan babbar mota, NJ Ashton, ya nemi afuwar mutane kuma ya ce yana taimakawa wurin kwashe su waɗannan ƙarafa daga kan titi.
To sai mu ce Allah ya kiyaye na gaba. To ni labarin da nake da shi, Nabila, wato labari ne da wato abu ne da ya faru za a ce a irin ƙasashen da suka ci gaba da mu a nan ƙasashe masu tasowa mun saba ganinta. Wato ina magana ne akan katsewar wutar lantarki da ta bayyana a ƙasar Spaniya, da zan ce ma har ta shafi wasu ƙasashen irin su Portugal da wasu sassa na ƙasar Faransa.
Su a can za su ga abin bambara kwai.
Tabbas haka kuwa al'amarin ya faru, saboda bayan matsalar dai ta kunno kai ne ranar Litinin, daga bisani dai aka zo aka shawo kanta. To yayin wannan lokacin da aka fuskanci katsewar lantarkin, wato mutane sun shiga cikin wani yanayi kamar zan ce na ruɗani. Kama daga asibitoci.
Tunda abu ne da ba su saba gani ba.
Kwarai kuwa, abu ne da ba su saba gani ba. Kin san mu nan sai a ɗauke wuta ga sai a ce babbar layin wutar lantarki ta samu matsala, sai mu shafe wasu sa'o'i wama da wuta. Hatta sai kika yaran mu ma sun saba, idan an dawo da wuta sai su ce "Up NEPA."
Kin ga ai kamar mu a nan za ki ga idan wutar ta jima ne, ta ɗauki tsawon lokaci akwai wuta, har sai mutane su dinga tambaya, to yau kwa lafiya kuwa?
Kwarai kuwa, to kuma su ma a can kusan makamancin hakan ne ya faru, duk da cewa abu ne da ta zo musu da bazata.
Kamar yadda na ce miki, mutane sun shiga wani yanayi na rudani, kama daga asibitoci da wuraren siyayya haka, da yake su saboda ci gaba za ki ga sun fi amfani da kati ne maimakon kuɗi.
Da ɓangaren sufuri ma kenan, tunda kin ga jiragen ƙasa da mutane suke hawa su je daga nan zuwa nan wurin, na san duk ya shafe su.
Tabbas, abubuwa suka tsaya cik. Akwai da ma suka makale a jiragen, saboda kin san su jiragen suna amfani ne da lantarki. To yayin da wannan aka samu katsewar lantarkin, sai jiragen suka tsaya cik, suka makale. A asibitoci ma akwai likita da ya ce duk da cewa suna da wato injinan janareta, amma sun basu ne a domin kula da wurare, muhimman wurare, irin kamar wuraren da ake bada kulawar gaggawa da sauransu. Amma ɓangaren da ake tattara bayanan marasa lafiya da kuma sadarwa, irin waya da ake amfani da ita wajen kiran likitoci ɗin nan, ana buƙatar likita kaza, duk wannan saboda wuta, saboda katsewar wuta sun tsaya cik, aka rasa yadda za a nemo bayanan marasa lafiya. Ya ce sun shi irin yanayin da suka shiga bai taɓa ganin irinsa ba a tsawon rayuwarsa.
To yanzu wani hali suke ciki? An samu maslaha ne koko?
A an samu maslaha din da wutar ta dawo, amma da dama daga cikinsu sun ce ya kamata a ce an ɗauki matakin, da dama daga cikinsu sun ce akwai buƙatar ganin cewa an ɗauki matakin kiyayewa, saboda su ba su taɓa ganin matsala irin wannan ba, kamar yadda na ce, a tsawon rayuwarsu. Akwai da mata ce ta je siyayya, duk da cewa ta san ba wutar, amma ta ce bari ta shiga kanti ta yi siyayya. Amma da ta je tana ganin kamar ta da ɗan kuɗi a hannunta, to amma da ta gama siyayya ta zo biya, sai ta ga cewa ɗan abin da ya rage a hannunta ba zai ishe ta ta biya wato kayayyakin nan da ta ɗauka ba. So a dan haka sai suka ce kan gaskiya ya kamata a samu wani mataki, duk da cewa hakan bai taɓa faruwa ba, kuma ba sa sa ran za a sake samun matsala irin wannan, amma dai ya kamata, kamar yadda ake cewa akwai plan A, akwai plan B, irin haka in ta faru sai a san matakin da za a ɗauka domin kaucewa abin nan ko kuma al'amura su zo da sauƙi. Da wani labari ne kuma za ki ba mu sha?
To labarin da nake tafa da shi shine na wata kotu a Birtaniya da ta samu wasu mutane da laifin sace wani masai na zamani na tangaran kenan da aka yi da zinari, wanda aka kiyasta kuɗin wannan masan ya kai dala miliyan 6.
Wato kwatankwacin kusan dai naira 90, miliyan 90 kenan.
Lallai. A kuɗin naira ba? Eh. To abin da ya faru shi wannan masai na tangaran da aka yi da zinare, an kera shi ne a shekarar 2016. To bayan an kera shi kuma an yi amfani da zinare, an kera shi wannan masai na zinare da aka yi da zinare mai nauyin karat 18. So an taɓa baje kolin shi wannan masai na ƙasaita ɗin a wani gidan tarihi da ke birnin New York. To abin da ya faru, su waɗannan mutane da aka samu da laifin sace shi wannan masai sun je ne, kamar za a ce sun shirya ne ko sun tsara cewa ga abin da suke son su yi. To su waɗannan mutane sun yi amfani da wasu kayan gine-gine inda suka tumɓuko shi wannan masai na zinari ɗin daga ƙarƙashin ƙasa da aka yi shi. To kuma sai suka zo, kin san abin mamakin ma shi ne? Cikin ƙasa da minti 5 fa duk suka yi wannan abin,
suka cire masan da aka yi da gwal.
Suka ɓaɓɓako shi wannan masai da aka yi da zinari ɗin, suka ɓaɓɓako shi daga inda aka yi shi. To a baya bayan nan ne ita kotu ta samu ɗaya daga cikin su mutanen da suka yi wannan aika-aika, Michael Jones mai shekara 39 da laifi.
Wasu daga cikin muhimman labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na safiyar yau. Kada mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ki mana like a ƙasan bidiyon nan nan. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.